Al-idgham, wannan zai ma bayani ne akan abin da ake cewa idgham. A baya ya kawo ahkamun nunu sakina, su ne guda huɗu: akwai al-izhar, akwai al-idgham, akwai al-ikhfa, akwai al-iqlab. To shine yanzu na biyu zai yi bayani akan idgham. Yace al-idgham lugatan shine huwa idkhalu shay'in fi shay'in, shine ka shigar da wani abu cikin wani abu, shi ake cewa idgham a yaren Larabci. Wasdilahan, a wurin malaman tajwidi kuma idan aka ce idgham, huwa idkhalu harfi sakinin fi harfin mutaharrik bi haythu yasirani harfan wahidan mushaddidan. Huwa idkhalu harfi sakin shine ka shigar da harafi ɗaurarre fi harfin sakin, a cikin harafin da ba ɗaurarre ba, ma'ana harafi mai sukun ka shigar da shi cikin harafin da yake da fataha ko kasra ko rufu'a, shine fi harfin mutaharrik. Mutaharrik shine mai fataha ko kasra ko rufu'a. Bi haisu yasirani harfan wahidan mushaddidan, yayin da zai kasance harafi guda ɗaya abin kaurarawa. Idan ka ɗau mai sukun ka sa a cikin mai fataha ko kasra ko rufu'a ka haɗa su, sai ya zama wannan harafin ya zama mai ƙarfi wurin faɗa. Yartafi lisani inda hu irtifa'atun wahida, ana ɗaga harshe wurin faɗarsa ɗagawa ɗaya. Wa hurufu sittatun, hurufai da gani guda shida ne. Majmu'atun fi qawlik, ana haɗa su a wurin magana a ce gaba ɗaya yarmaluna, ana ce musu yarmaluna. Shine idan ka warware zai zama ya'un, ra'un, mimun, lamun, wawun, nunun. Wayannan su ne huruful idgami. Idan nunu sakina ta zo da kanta ko kuma ta zo a tanwini aka warware ta, sai ka haɗa ta da harafin da yake da fataha ko kasara ko damma, amma ya zama a cikin wayannan yarmalunan ne, to wannan za ka yi tashdidin shi, za ka kaurara shi wurin faɗa, shine sai wurin ya zama idgami. Ya ce aqsamul idgam, idgamun ya kasu kaso biyu. Al-idgamu ismani, idgami ya kasu kaso biyu. Qismun idgamu bi gunna, akwai ɓangaren da raban idgami ya kasu ana mai gunna. Wa hurufu arba'atu, kaga a ma'ana akwai idgami mara gunna, akwai idgami mai gunna. To wani zai ma bayani akan mai gunna. Yace wa hurufu arba'atu, hurufan idgami masu gunna su ne guda huɗu. Shine ya haɗa shi ma ya ce yanmu, ya'un, nunun, mimun, wawun. In dai ka samu nunu sakina a zahirinta ko kuma a tanwininta, sai ka samu ya'un, nunun, mimun, wawun, to sai ka shigar da wannan nunu sakina cikin wayannan, to za ka yi gunna a wurin. Shine wannan idgamun bi gunnatin kenan. Majmu'atun fi qawlik, wanda ya tattara a cikin faɗaka ya ce yanmu, shine yanmu. Sai ce amsalatul idgamu bi gunna nunu sakina summa tanwin yatba'u. Yace misalin nunu sakina wacce ake wa gunna shine yanzu zai baka al-ya'un. Idan aka ɗauko ya'un aka jona ta da nunu sakina, za mu ji ya za a faɗe ta. In yaquluna illa kadhiba, in yaquluna illa kadhiba. Ba za ka ce in yaquluna illa kadhiba, baka idgami ba kenan. Sannan idan ka ce in yaquluna illa kadhiba, ka yi izhari kenan, kuma ba harafin izhari ba ne a gaban nunu sakina. Sai dai ka ce in ɗin nan, wannan nunun din zaka shafe ta sai ka mai da ita ya'un, sai ya zama ka ce iya, maimakon ka ce in ya, sai ya zama iya. In yaquluna illa kadhiba. Kuma sannan bayan ka shigar da nunu sakina cikin ya'un, ba wai za ka wuce ba ne, saboda ka shigar ka ce za ka wuce, a sai ka tsaya. Shine bigunnatin, idgamun bigunnatin. Maimakon ka ce In yaquluna, kaga ka wuce kenan. A to bi gunnatin ne, sai dai ka ce in yaquluna illa kadhiba. Misalin yawo kenan. Sai a tanwin, yawma idhin yasduru an-nasu ashtata. Ba za ka ce yawma idhin yasdurun, a'a. Kuma sannan ba za ka ce yawma idhin yasdurun, a'a, saboda me? Bi gunnatin. Sai dai ka ce yawma idhin yasdurun nasu ashtata. Na'am, wannan misalin yawo kenan. Summa nunu sakina, summa nunu, misalin nunu, in naqulu, in naqulu. Saboda wannan nunin da yake da nunin ta haɗu, ko ka shigar da ita cikin nunin din ba za ka ji wani bambanci ba, sai dai tashdidin akwai, sai wannan gunnar da za a wurin. In naqulu, maimakon idan ka ce in naqulu ba ka yi gunna ba kenan, amma ka yi idgami. To ana buƙatar, saboda wannan bi gunna ne, saboda nunin tana da cikin idgamin bi hurufar idgami bi gunna. Sai da ka ce in naqulu. Sai misalin shatanwin, namshajin nabtali. Ba za ka ce namshajin nabtali saboda da gunna. Sannan a tanwin shi ma wannan da yake a ƙarshen kasaratai ne din, nunin din da ta fito, nunin sakina da ta fito a ƙarƙashin tanwinin kasartai ne, sai nunin ta zuwa gaba, shi ma da yake nunin da nunin za a hada, za ga ba bambanci ba ne, sai dai tashdidi da gunna a wurin. Namshajin nabtali. Sai misalin mimun, min malja'in yawma idh. Maimakon a ce idan mutum ya ce min malja'in ya shi, amma ya yi idgamin mimun to mimun, min malja'in ya yi idgami amma bai gunna ba, bai yi ba. Sannan ya zo ya ce min malja'in yawma iz, shi ma bai yi ba. Wannan nunun din zai shafe ta, sai ta koma mimun, sai zama shadda ta koma kan mimun. Min malja'in yawma idh. Sai misalin shi a tanwin, siratan mustaqima. Mai karatu ba zai ce siratan mustaqima ba, ba zai haka ba. Ko ya ce siratan mustaqima, bai yi digami da gunna ba kenan. Sai dai ya ce siratan mustaqima, wannan nunun din za ta koma mimun. Sai misali sha'awawun, min wal. Mai karatu ba zai ce min wal ba, haka ba ne. Wannan nunun da za ta koma wawun, sai ya zama shadda akan wawun, an shigar da nunun cikin wawun kenan, sai ya zama min wal. Ba zai ce mi ba, min wal. Sai misalin sha tanwin, jannatin wa uyun. Ba zai ce jannatin wa uyun bai ba, sai dai wannan tanwin din na kasarataini akwai nunu sakina a ciki, za a cire wannan nunu sakina ta koma wawun, sai zama an kaurara wawun din a kai, sai zama jannatin wa uyun. Sai ce wa yushtaradu fil idgami bi gunna an takuna nunun mutatarrifa, amma idza kana mutawassila fil kalima wahidatin fa inna la tudgamu bal yajibu izharuha kama fil alfaz ad-dunya bunyanun qinwanun sinwanun wala khamisa lahunna fil qur'an. Yace ana sharɗanta wa yushtaradu fil idgami bi gunna, ana sharɗantawa a cikin idgami da gunna an takunu nunun mutatarrifa, shine nunin ta kasance mai tsauri ko mai ƙarfi. Amma idan kana mutawassida fil kalimatin wahida, amma idan ta kasance madaidaiciya a cikin kalma ɗaya, Fa innaha, cewa ita, la tudgamu, ba a yin idgaminta, bal yajibu izharuha, ana bayyanar da, ana wajabta bayyana ta ne, kama fil abs. Yace bari dai ana wajabta bayyana ta, kama fi alfazi, kamar yadda ya zo a cikin wasu lafuzza a cikin Qur'ani. A duniya ga nunu sakina, ga ya'un a gaba, amma ba idgami a wurin. To wayannan su huɗu ne a cikin Qur'ani, ba su da na biyar. Shine ya ce ad-dunya, bunyanun, qinwanun, sinwanun. Wayannan su huɗu ne a cikin Qur'ani, babu na biyar ɗin su. Su ga nunu sakina ta zo, sannan ga ya'un, ɗaya daga cikin hurufin idgami a wurin ad-dunya, sannan ga ya'un, ɗaya daga cikin hurufin idgami a cikin bunyanun, sannan ga wawun a cikin hurufin idgami qinwanun, sannan ga wawun a cikin hurufin idgami sinwanun, amma ba za a yi idgamin su ba. Wannan su huɗu ne kaɗai. Mai karatu ba zai ce ad-dunya ba, ba zai ba, sai dai ce ad-dunya ya wuce kawai. Bunyanun ba zai ce bunyanun, ba zai ce haka ba, sai dai ce ƙinwanun, ba zai ce ƙinwanun ba. Sinwanun ba zai ce sinwanun ba. Wannan su huɗu ne a cikin Qur'ani, ba su da na biyar. Qismul idgami bi ghairi gunna, kasan idgami ba tare da gunna ba. Wa hurufu ithnani, harufansa guda biyu ne, wa huma su ne Allamu wa ra, lamun da ra'un. Su suna cikin hurufin idgami, amma idan nunu sakina ta koro sai aka haɗu da lamun ko ra'un, ba za a yi gunna a wurin ba. Su biyu ne. Wancan sauran guda hudun yanmu su ana musu gunna, wannan su kuma guda biyun ba a musu gunna. Shi ya ce al'amsilatu, misali Allah, misalin lamun yubayyin lana, ga lamun tana da cikin ruful idgami, amma ba za a mata idgami, amma ba za a mata gunna ba. Shine sai mai karatu ya ce yubayyin lana mahi, ba zai ce yubayyin lana mahi ba, saboda kila yana tunanin nunu sakina ta zo, lamun tana daga cikin huruful idgami. To wannan lamun din ita idgamun ce bai gaire gunna. Sai misalin shi a tanwin, hudan lil muttaqin, mai karatu ba zai ce hudan lil muttaqin ba, ba zai ce haka ba. Sai misalin ra'un, min rabbihim, ba zai ce min rabbihim ba, ba haka ba ne, saboda wannan idgami ne bai gairi gunnati. Min rabbihim shine daidai. Sai misalin shi a tanwin, min thamaratin rizqan, min thamaratin rizqan, ba zai ce haka ba, saboda me? Ra'u tana daga cikin huruful idgami bi gairi gunna. Sai dai ce min thamaratin rizqan, ba zai ce min thamaratin rizqan ya haka ba shi ba ne daidai.